Bege ya rasu bayan larura wacce su likitoci sun so da su yi masa aiki don kan su yi aikin lamari ya yi gaba. Allah ya yi masa tallafi don al'ummar arifi ta tare cikin ladabi ta yi masa sallah kashifi. Mun gode almujtaba, sarkin kyauta ya hita, ta gaskata ta tabbata, jazbu suluki an fita cikin ladabi na gaskata fada yana gun shugaba. Na ga alamu bayyane nabi fada yana son ɗahali, ɗaha yana son fada ne. Farkon mafaɗi bayyane yaron gume shi muje gaba. San annabi na halalu ne, dan shi ainu ainin ta ne, a jasadu ma kakanta ne, wanda ya baiwa a bayyane bai zobewa shugaba. Mun rasa namijin sha'iri kuma majazubi bahari kuma magaruri ne bari kuka a yaban bashari yanayi hawaye na zuba. Taƙaice da mawaƙin ɗahali ba da masoyin ɗahali mai tsananin ƙaunar sani ni da iri na shaidu ne ko yaushe zancensa shugaba. Abban fasihu habibu ne ga Mustapha madiyu ne, mai labbai ka gwaninmu ne, mai masabu mai sauti ne na rera begen mujtaba. Rabba da ɗa masa arziki na lahira dan sadiki, bayan sa kai mata arziki na so da hidimar musaddiki, madadi nasa ya je gaba. Awwal gawun zahiri mai san ƙaunar bashari.
Da Allah, da Allah, nana a dan buɗa. Malam suna zaune ba sa ganin komai. Suna so su dinga gani, a dan buɗe haka sai a ci gaba da abin da kyau. Allah ya ƙara kusanci.
Allah nake sawa a farkon lafazina, Ƙaharu kenan wanda ya yi dare da rana, shi ne yake farar da komai galikina, kuma duka fararre da ƙarshe nai sanina, shi shi kaɗai ne bai da ƙarshe Ubangijina. Allahu ka isa ka buwa ya kana da girma, kai azimu ne, kai karimu ne, mun sallama ma. Kai ke arawa abu da karramu ya girma shi ma. Kai ne kayo ɗan Usmanu ka ba shi dama a fagen yaban manzan mashehi ya dinga hidima. Ka daɗo dubin tsira abinci kaligina gun sai da sakalai da Muhammadina. Alai sahabbai rabbusa harshe wulaina. Tijjani Jilani da Barhama jarumina, harshe hana Yusuf hada da ɗan Usmana. Bayan du'a'in salati ku ji ɗan uwana, na zo da marsiyar Sharifu Ubangidana, sirrin yaban Mahmud Ahmad shugabana, wanda ya yi wa fatiran biyu cikin Ramadana, ran Laraba 1440 hijirar nabiyina. Sarkin.
Yabo sarki a ta'aliki gwanina, sarkin salati da zikiri shehi jarumina, sarkin mu'amala karimi shugabana, sarkin hisabi a shu'ara duka ‘yan uwana, wake da wannan ban da shi ɗan Usmana. Namijin mazajen duniya a fagen yabo, duka mai yabo bai kai shi babban samun rabo. Ni tun ina yaran yabo da ina dabo, na ji sha yabo da tsumagiya garkuwar yabo. Da na sallama masa shehi take na sarrabo. Wata ran na ce masa shehi ai mini lamuni ne, garkuwar da kai ta yabansa ta wayar da ni ne. Da can idan alƙalami na bai gani ne, da na ji ta sai na fahimci kafiya tuni. Sai ya ce da ni garkuwar na baka da izini. Aban su kwaci maliya ne wuce bahari. Kai ne ka tunzura tusha'irai na dukan gari. In kana yabo sai a ji ka ka shiga zikiri. Wannan ta sanya aksari duk sha'iri in yana yaban annabi sai ya yi zikiri. A fagen yabo mai sha yabo ya sarrabo, ya zuba yabo ba adadi ku taho abu. Kai na mu koyi irin yabon da ya zuzzubo. Ji tsumagiya ku ji garkuwa ku ji sha yabo. Rabbi rabbi da Muhammadul Mustapha yabo. Na rayu ban san mai yabo tamkar ya kai ba. Ban gane ɗaya mai fara'a da ya kai ya kai ba. Baka da girman kai kawai baka san da shi ba. Basti kake gun jama'a yaro da babba. Dama halin shurafa ne koyi da babba. Allahu ya yi fara hamarsa ya karrama ka. Ya yi arziki na kasancewa da abin yabanka. Ya yi arzikin nutsuwa biyun duka ahalinka. Da ta duniya da ta lahira don abin yabanka. Allah ya amsa mu ma kada a samu koka. Na sa suna